Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da shirye-shiryenmu da muke nuna muku a wannan cibiya ta Fadimatu Islamic and Herbal Center. A yau kuma za mu ɗora a kan wannan shirye-shirye namu na yanda suke yin sihiri da kuma tsafi, kamar yadda muke samu daga bakin mutane waɗanda aljanu suka higa jikinsu a yayin yi musu karatun rukuya. A wannan karan za mu ɗauko muku wani abu da ya faru tsakaninmu da wani aljani mai taurin kai, da yadda aka turo jikin mara lafiya a wani lokaci baya da ya wuce a wannan cibiya. Yake faɗa mana, yake cewa shi ya ga jikin ainihin wannan mara lafiya ne saboda shi mara lafiyan ya kasance yana harka ta abin da ya danganci kasuwanci, babban ɗan kasuwa ne shi. Saboda haka abokan mu'amala suke so su jefa masa da ciwo na hauka ko kuma na karayar arzikinsa, su jefa masa wani ciwo da zai kasa zuwa kasuwar, ko kuma ya kareraye dukiyar tasa ta ƙone kamar wuta, a rasa ma ina dukiyar take. Maridin aljanin nan mai tsaurin kai yake gaya mana, yake cewa, muka ce to ya aka kai ga, yake cewa wani ne ya turo shi ta hanyar wani ƙungurmin daji da ya je amfani da wani turmi. Bayan ya amfani da turmi, sha muka kawo don mu kwatanta ku ga irin yadda suka yi. Kar ku manta, Allah subhanahu wataala ya ce wala yuflihu sahiru kai haisu ata, wala yuflihu sahiru haisu ata. Shi fa mai sihiri ba shi da rabo a lahira, a duk inda ya samu kansa ba shi da rabo har abada. Allah ka raba mu da sihiri. Saboda haka wannan turmi ne irin wanda shaidanin waɗannan mutane suke amfani da shi. Sannan kuma wannan kuma wani tsimma ne, ka kaddara tsimma ne na mutumin da ake so a yi wasirin. Rigarsa ce, kamar inda shi wannan aljani yake gaya mana, ce amfani da guntun zanen rigar mutumin, aka je aka samo, aka haɗa baki da uwar gidansa. Ita ma kaji fa zaman aure fa zama ba na Allah ba kenan. Aka amfani da uwar gidansa, aka yi amfani da ainihin abin da ya danganci ainihin wannan, wato ainihin suma ta mutumin. Ya ce in ban samu suma ba, na tambaye shi, to in ba ku samu suma mutum ba ku ce mukan yi amfani da ƙasar sawun mutum inda yake takawa. To yanzu ka kaddara wannan suma ce ta wanda ake so a yi sihiri, ko kuma ƙasar sawun da ya taka. Ice sukan yi amfani, ice muka umarci wannan malamin ya dinka samun wannan suma, ya dinka ɗaurawa, ina saka ta a cikin wannan rigar mutumin, yana faɗar sunayen wasu gumaka da ni ban ma haddace ba, yana faɗar sunayen wasu aljanu, yana faɗa da ni ban ma iya haddacewa ba. Ta wannan mutumin da ake wasiri, kamar yadda ka gani, wannan suma ce ana saka ta, suna kiran wasu sunayen wasu aljanu da ni na ma manta ma abin da yake faɗa, suna ɗaurewa. Ma'ana wannan ɗaurewar ita ce ta daidai da ɗaure shi daga dukkan abin da ya samu nema, a ɗaure shi, komai nasa ya matse guri ɗaya, ba zai sake samun komai ba. In kuma ba haka ba, a jefa masa wani ciwo da zai haukace gaba ɗaya, ya ma kasa zuwa kasuwar, ko da ya yi niyyar zuwa kasuwar ko ofis ɗin, ya ji ba abin da ya tsana in ba nan ba, ko da ya je ya ji babu inda ya tsana in ba ya bi gurin ba, ko kuma da ya je ya kama rashin lafiya, ko da ta je wurin sana'a ta ji babu inda ta tsana in ba nan ba, ko ba ta lafiya, ko kuma ta haukace ko ya haukace, ko a saka ma wani ciwo a cikin jikinsa. Haka za a yi ta sa wannan gashi ana kullewa, ana sawa, ana kullewa, ko ƙasar sawunsa, kamar inda yake faɗa, suna faɗa wasu sunan naki da ni ban ma san su ba, dama kuma ba ma so nake san su ba. Har a yi kulli kulli kulli, in ka ƙirga za ga kulli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gashi ya zama daidai, ya yi kama da irin sammin da aka yi wa Muhammadu Rasulullahi, ma'ana sammin da aka yi wa manzan Allah, kulli guda 11, kulli guda 11. In kun tuna, Bukhari ya kawo hadisin cewa an wa manzan Allah sammu a cikin rijiyar Zarwan, rijiyar Zarwan, wanda Labinu bin Azam ina nan, Ibn Kasir ya kawo hakikanin bayanin a cikin tafsirinsa. Shi ma kuma a wannan Abdullahi bin Abbas ya kawo takaitaccen bayani na sammun da aka manzan Allah. Uwa uba kuma shiga cikin Sahih Bukhari, za ka kaifiyar yadda aka yi shi da kum ɗin manzan Allah da aka yi amfani da gashin manzan Allah wajen kukkulle ya kulli guda 11. Wannan ɗin haka ake yi. Yayin da in suka yi haka, to suna gamawa sai su ɗauki wannan, ko su je su saka a cikin tsohuwar rijiya, Kamar inda shi wancan mutumin ya ce aka yi masa. Ice in ko ba haka ba, ya umarni wannan bokan ko ma malamin shaidanin isaka a turmi idin ka dakawa, ina dakawa, ina dakawa, ina dakawa, ina ambata sunayen wasu gumaka, ina dakawa, ina ambata sunayen wasu gumaka, ina dakawa, ina ambata sunayen wasu gumaka, har lokacin da ya gama ambata sunayen gumakan nan, sannan sai ya umarce su da bakinsa yake gaya mun, ice sai mu umarce cewa ya ɗauki wannan abun, ma'ana ice sai a umarce mu, shi malamin ya umarce mu, ku je ku ɗauki wannan abun, ku jefa shi a kogon kuka, ko ku jefa shi a ƙarƙashin ruwa wanda baya gudu, kamar wani katon kogi, a haƙa rami a sa wani ne nutso a danne shi da dutse, ko kuma a'a a je a saka shi a cikin bola ko cikin masai. Ice daga lokacin da ana saka shi a cikin bola ko masai, ice wannan tsuman kuma sammun yayi rai. Na ce kamar ya sammun yayi rai? Ice ai duk wannan abin da aka yi sammun bai rai ba, amma ana jefa shi a wannan guri to ya tabbata sammun. Mu kuma za mu ɗauka aikinmu ne, mutum a duk inda yake a faɗin duniya sai mun je mun saka masa wannan ciwon bala'in, ko in mun ga dama mu yi abin da zai halaka ya ma mutu kenan, ko kuma in ba haka ba ya haukace kenan, in mace ce ta haukace kenan, ba za a sake sanin a ina take ba. Wannan shine yanda ake yin sa, kuma ku biyo mu nan gaba za ku ga yanda insha Allahu mu kuma a wannan cibiya muke warware su. Duk da harkokin ko kuma ka ce hanyoyin warware sihiri suna da yawa, ya danganta ga abin da mutum ya sani, suna da yawa. Akwai waɗanda manzon Allah ya nuna ga yanda za a yi, akwai waɗanda kuma manzon Allah bai fito kuru-kuru ya nuna yanda za a yi ba, amma akwai attajarba. Saboda haka jama'a, wannan kamar yana faɗa muku shine yadda ake wannan sihiri. Ba mu sihiri ba, mun nuna muku yadda ake yin sa, kuma in an je to daga lokacin yayi rai. To a yanzu insha Allah yan uwa, muna muku kira gare ku kan cewa ba muna yin wannan abu dan karan kanmu ba ne ba, amma muna yi ne saboda ku al'umma ku fa'idantu, ku sharing wannan abu, ku watsa shi a duniya, ko ba komai zaka samu lada, ka guji ka sanya ma ake yi ana yi kuma ka guje shi. Annabi ya koya wa ya turo ne ya je ya nemi ilimin koyon yahudanci, dan in Yahudawa duk kaidin sun wani abu a san me suka yi, ya yi daidai ka je gidan giya ka ga ya ake shan giya, dan kai guji yanda ake shan giya, kai musu ma wa'azi. To saboda haka ku sharing din wannan abu a duniya ya watsu, sannan ku yi liking na wannan abu da muke yi, sannan uwa uba kuma ku watsa shi, ku watsa shi ya watsu duniya, kowa ya gan shi, ko ba komai za ku samu lada yan uwa. To ku biyo mu nan gaba kaɗan, Allah za ku ga yanda ake warware wannan sihirin dalla dalla da za ma ka iya yi da kanka.